Abubuwa guda huɗu da idan aka gaya maka a zamantakewa ko a rayuwa, ya kamata ka dubi wanda ya gaya maka wannan maganan da wani fuska ya gaya maka. Sannan idan na neman taimako ne, ka nemi taimako fa tun wuri. Idan na guduwa ne, ka gudu. Akwai wasu kalmomi da ake faɗa a soyayya wanda ba su dace a faɗe su ba a soyayya ko a zamantakewa. Suna na Fatima Jibrin, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu. Yau ina ɗauke da wasu kalmomi guda huɗu wanda idan aka gaya maka a soyayya ko a zamantakewar rayuwa, ya kamata na farko dai ka yi tunani mai zurfi akan wannan kalma ko kalmomi. In na neman taimako ne, ka nemi taimako tun wuri. In na guduwa ne, ka bar wannan soyayya, to ka bar shi ko zamantakewa. Kalmomin su ne kaman haka. Na farko, ba zan iya rayuwa in babu kai ba, ko ba zan iya rayuwa in babu ke ba. Kai wanda aka gaya ma wannan kalman, ya kamata ka yi tunani. Na farko dai, ba kai ka haifi mutum ba. Shin idan mutum ya rasa iya, nawa suka rasa iyayensu suka kuma rayu? Ƙila kai da aka gaya ma ɗin ma ka rasa iyayenka ka kuma rayu. Ko shi da ya gaya maka ya rasa iyayensa kuma ya rayu. To don menene duk wani soyayya, ni a tunanina babu soyayyan da ta kai tsakanin iyaye da 'ya'yansu. Babu soyayyan da ta kai tsakanin iyaye da 'ya'yansu, kuma ake rasa iyayen nan ake haƙura. Me yasa duk ba mu bi iyayenmu ba lahira? To kaga duk wanda ya gaya maka wannan maganan a soyayya, ƙila ya gaya maka ne don ka ji daɗi, amma ni a tunanina wannan ba wani magana ba ne da in an gaya maka za ka ji daɗi domin shi, saboda me? Siga na ƙarya ya shigo ciki. Ba wanda zai iya ce maka ba zai rayu ba in ba kai. Ko iyayenka ba za su iya buɗe baki duk soyayyen da suke maka su ce ba zan iya rayuwa in ba kai ba, ba zai yiwu ba. Wato idan ka mutu kenan za ta mutu ko zai mutu. Ni a ganina wannan ba daidai ba ne gaskiya. Kalma na biyu shine, in ban same ka ba, ba wanda zai samu. To ni a tunanina idan ban same ka ba, ba wanda zai samu. Ba wanda zai samu kaman yaya? Na farko dai an fi furta wannan kalman a cikin fushi